Gaba don ta samu. Ko mu gane ba ne? A lokacin Buhari aka yi haka, aka yi kai lokacin Tinubu ɗin ma haka aka yi, haka aka yi. Kuma in wata siyasar ta zo, matukan kuna jin maganar su, haka da su yi, haka da su yi. A Muslim Muslim, a kaza kaza, haka da su yi. Yawa, muna da masallaci dubu kaza. Saboda me? Saboda 'yan siyasa san cewa su suke da jama'a, duk abin da ayi da su, ko ba ka ba ne? To ya kamata talakawa hankalin ku ya gane, kada wani amfani da wajen siyasarsa da sunan addini. In dai sunna ne, sunna ne. Mu ji kana jijiyan wuya an taɓa sunna, mu ji kana jijiyan wuya in an taɓa wani hadisi, amma ba maganar Muslim Muslim ba, kai ƙoƙarin kafurta mataimakinka. Ba mu ji ka kafurta shi sake hannu da yi ba, ba mu ji ka kafurta shi kan sallama ɗaya da yake yi ba, duk ba mu ji ba. Sai maganar da ya juya baya wa candidate ɗinka. To talaka, kar ku yadda yau dare ku, siyasa tana zuwa. Kar ku yadda. Kowa ya san halin da ake ciki a yanzu. Su ne musabbabi, su ne, su ne, ko ba su ba ne? Su ne, su ne, su ne. Yawa, kamar yadda na sha faɗa, halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan, in ka ɗauko root ɗinsa, asalinsa Buhari ne. Tinubu ɗorawa ya kai, Buhari ne. Duk sharrin da ake ci, Buhari shi ya fara yin sa, shi ne asal wannan ɗori. Kuma ni ka gane, ba wai son kai ba, ni wannan kusan ɗan uzurin da nake bashi, he is a frankly man. Bai yaudare ku ba. Kun san bai yaudare ku ba? Dama ya ce in ya hau zai cire subsidy, ya kuma ya cire. Haka ne? Kuma ya cire. Aka tambaye shi, me ka shirya ma Arewa? Ya ce shirya bai shirya mata komai ba. In ji a bakin wannan Naja'atu na fatun kafin zaɓe ne. Shi ba a filin tafiyar saki, shi bai muna burce ku ba ba. Kuma dama shi bai muku wasu alƙawura ba, dan yi kaza, dan yi kaza. Bai ce muku taliya za ta dawo kaza ba, bai ce muku man fetur zai dawo kaza na wajen sauƙi ba, bai ce muku shinkafa za ta dawo kaza ba, bai muku magana. A'a, ɗorawa dai kuma ya ɗora, ya ɗora. Daga in kun ga laifi, ku ga laifin kanku. Amma shi Buhari shi ya mutane ƙarya, yaudare su, ya nuna wa talakawa za su samu sauƙi, kuma suka shiga musiba a gwamnatinsa. Wannan ya zo ya ɗora. Wannan fa gaskiyar magana ke gama ko mun san da kake Buhari, wannan ita ce gaskiya ne. Buhari ne, awa, Buhari ne. Saboda haka nan in zaɓe mai zuwa ya zo, ku yi hatara. Awa, kada wani malami ya zo da ɗan rawaninsa a baya kucil ya zo ya muku ƙarya, ku saurare shi. Ko ku gane ba ne? Awwa, awwa. Na biyu, maja. A'a, to ai maja kuma ita ce kankat. A kuma ai maja kan kuma ita ce kankat. Ai maja ita ce take son ta karya aƙida na alwala walbara, kishin musulunci, son wanda yake son Allah da ƙin wanda yake ƙin Allah, da son wanda yake son sunna da ƙin wanda yake ƙin sunna. Wannan asali ne aƙidan duk wani mutumin kirki. To maja tana so ta karya wannan, ta nuna ma da Kirista da Musulmi da ɗaya ne, da ɗan bidiya da sunna da ɗaya ne. Ko gane ba ne? To wannan shine kashin bayan da makircin da aka bullo kenan. Yawa, a karya maka aƙida, ƴaƴanmu su taso su zanto ba sa kyaman kowane irin addini, to yayi daidai. Ba sa kyaman kowace irin aƙida, to yayi daidai. To yanzu inda ake so a je kenan. Akwai shugabanninta a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Abuja, wasu ma Abuja ma nan akwai su. Aikin kenan kwangilar suka ɗauka kenan, a fitar da 'ya'yanmu da suke tasowa yanzu da jikokinmu kyaman wani addini, kyaman wata aƙida. Sai ka je sun yi taro a Yobe, baka ji ba ne? A Yobe nan sun yi taro, aka dinga sako malaman Shi'a da na Tijjaniya da ƙaryar Ahli Sunna, duk sun yi taro a nan. Sun yi taro haɗa kai, a daina kyaman kowa. Wasu inda ka ce la ilaha illallah shikenan, kaga an koma mai kenan, khawarijanci, menene murji'a, kai murji'a nake, an koma murji'anci. La yadurru, menene, la tadurru al-ma'siyatu ma'a da'a. Akwai abin da suke faɗa da wata ƙa'ida suke kawo mene, la yadurru La yadurul iman, la yadurul imanu ma'asiya. Cewa ba abu da zai cutar da imaninka dan kai sabo. Duk sabon da kai, in dai ka ce la ilaha illallah kaulan, magana ta kare. Da mashayin gida da mazinaci da dan luwaɗi, daidai imanin su yake da Abubakar Siddiq. Ita ce aqidar imani. La al-imanu la yazidu wa la yanqusu. Sai sa Imam Bukhari har babu akan wannan matsala. Allah ji kansa, Allah ya ramshe shi Imam Bukhari. Yawwa, ba maganar su ba, daidai ne, imanin kowa ɗaya yake. Dan mutum ya fi ka ibada, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza, babu. Kai dai kawai ka faɗa baki, magana ta ƙare. Kai aikata komai. To kaga wannan ai rusa musulunci ne. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, sai Allah ce mene? Wa zidnahum huda. Ashe Allah ya kan ƙara mutum shari'a da imaninsa. Suka ce imani ba karuwa. Allah ya sauwaka. A gurguje, time can baya yawa kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin ya Allah. Eh.
Addinin musulunci yana shan wahala a wajen musulman da suke cikin addini.
Gaskiya ne.
Yan gargajiya da yan ɗariƙun nan malam da yan shi'a. Wallahi malam, yadda suke wahalar da addinin abu baƙin ciki shi ne, wallahi malam, ba za a gane addinin yana shan wahala ba sai gaba. Wallahi.
Ai yanzu ma an gano na shan wahala. Ai babban dalilin da yasa ai na fara faɗa ba gabatarwa na, babban dalilin da yasa addini yake shan wahala ko kuma biɗa take karuwa saboda gwamnati. In ba a samu tsayayyen gwamnati mai faɗa da biɗa ba, to biɗa takan yaɗu ta yi ƙarfi cikin al'umma. Kun ga Saudi Arabia, wallahi abin da ya rage wa 'yan biɗa ƙarfi a can saboda gwamnati. Wallahi da a Saudi Arabia an samu gwamnati mai goyon bayan biɗa, wala da aikin hajji ma da tuni ya lalace. Da kaga yanzu kabarin manzon Allah, wala da ba a komai da sai shirka, da ƙaba ba a komai sai shirka. To samun wannan gwamnatin, ba mu ce ba sa kuskure ba, suna da kurakurai da yawa, amma dai wajen daƙile biɗa da shirka, wala dole ka sara musu. Don yan biɗa ba a barin su. Dan wai wani lokaci sun gani masallacin manzon Allah, wancan zauna can ɗaya, wancan can ɗaya, ana kallon juna, wai ana zikiri, wannan duk ƙarya suke, ka raba da su, da za su daina wannan, duk hayaniya suke, sun sani ƙarya suke. Inda za su yi shekarun baya da sun yi, ai ba da ba su ba, a ba da ba su ba. Ɗakin Ka'aba ka zo da wani abu ba sai shi a zamanin manzon Allah ba barka. Masallacin manzon Allah ka zo da wani abu ba shi a zamanin manzon Allah a barka ba, da barka ba, wallahi ba da barka ba. Saboda nan yan biɗa sun samu gwamnati ba ruwanta da addini, ka shigo da duk abin da ka ga dama, sai sa ka ga biɗa ta yaɗu, sharri ya yawa tsakanin al'ummar musulmi, saboda yan biɗa suna nan suna ta yaɗa ta, suna ta yaɗa ta, har suna ɗiba waɗansu lalatattun ahlus sunna suna goyon bayan su. Har yanzu ana so a kasa bambance tsakanin me sunna me biɗa saboda tasirinta. Sai sa wallahi wahalan da muke sha a Najeriya yanzu, mu masu karantarwa, malamai Saudi Arabia ba sa shan rabin sa, ba sa shan rabin sa. Me dalilin da yasa ba sa shan rabin sa? Gwamnati ta isar musu da wasu ayyukan, ta isar musu. Yanzu a Kano akwai ne da yayi wani littafi da yayi, littafin cike yake da biɗa da zagin magabata da sharri. To ba gashi ya yada shi ba? In a Saudi Arabia ne ya sai ya yada, kaga bai isa ba. To amma yanzu nan da ke ya yada ba ruwan gwamnati, mu ne masu shan wahala, mu ne muke ta inkarin littafi. Shine littafin Madatai, littafin da Madatai da yayi. Amma in Saudi Arabia ne ba, gwamnati ta isar mana, ita za ta yi maganin sa, ta yi maganin littafin. Akwai wanda ya littafi a Riyadh, ya wasu maganganun banza, aka yi masa bulala 40, aka tara littafin, aka sa ya kona da hannunsa, ce kuma ya sake bugawa. Kaga ya zama darasi, gobe dai sake ba. Amma mu ba nan sai a gayyaci wani kudugun dan siyasa ma mai neman kuri'a ya zo ya buɗe littafin ya tallata shi, sai da ba da taimako ma. Ko ba gaske ba? Sai an gama shari'a ce a gayyaci wani honorable, a ce shine zai fara gabatar da littafin, launching din littafin, shikenan. Amma ya ba da miliyoyi. Shi kuma bai san addini ba, yayi ne don siyasa, don ya samu goyi bayan wannan ƙungiyar ko wannan mai littafin. An yaɗa shari cikin al'umma. To amma Saudi Arabia haka ba zai faru ba. Yanzu Saudi Arabia ko rediyo kake saurara, da aka saurara hankalinka a kwance, da a sa malamai 100 ko nawa ne, ba za ka ji malamin biɗa ko ɗaya ba, ba za ka ji ya faɗi wata magana da za ta kawo maka haushi ranka ya ɓaci ma ka ce sai ka mai da raddi ba. Babu wannan. Gwamnati ta isar maka. Duk wanda kaga an saka shi, to malamin sunna ne, ya san me yake, ko malami ne, malami ne. To amma mu nan Kowane kare da jaki da dabba sai a zo a saka, ga mata, ga yara, ga marasa ilimi, in kai shiru a halakar da su. Sai yasa kullum mai da raddi, kullum mai da raddi. Har wani lokacin abinci ma ba ma iya ci, kana research. Ya dagulo muku wata magana da dole sai kai magana kai, kai bincike. In ka bari ya batar da dubbai da shubuhat. Dama mutashabiyat suke bi su yan bidiya, mutashabiyat. Allah ya tsare mu. Ta to Abdullahi karama na ƙarshe lokaci. Wa alaikum assalam. Babban hatsarin maja da cin amanan al'ummar musulmi da take yi a yanzu.
Shekara 5, daga shekara 5 zuwa yanzu.
Daga shekara 5 zuwa yanzu.
Wani matashin da ya fito daga jami'atul Madina.
Duk wanda fita jami'ar Islamiyya ta Madina.
Kai shi yana da tasiri.
Ba za ga shi da tasiri cikin al'umma ba.
Ba za a karya masa garkuwarsa.
To fa ka buɗo ƙofa fa. Kun ji abin da ya faɗa? Ba mata kwaskwarima ba irin Malam Jafar, Allah ya ji kansa. Shi ma da ya ɗebo ta kai taho da ita. Amma Adam Albanin Zaria karatu yayi kawai wajen malaman Madina da wajen Makka, bai jami'ar Islamiyya ta Madina ba, amma da ya ɗebo haka zo ya bayar. Yawa, haka ya ɗebo ya bayar. Mun san akwai su da ku da yawa da suka ɗebo haka suka bayar, ba raɓe raɓe, ba maja, ba interfaith, muna da sanin su. A jami'a ta canja, na yadda wannan na sani, ba wurin tattauna shi ba ne nan. Ka san likulli makanin maqal wa likulli maqalin maqal, kowane magana akwai wurin ta. Mun san mu muka san canji ma ai, mu muka sani da muka zauna wurin, mun san yadda environment din yake yanzu, mun sani. Eh, Allah taimaki gaskiya duk inda take. Kusan lokaci yayi, to baka karasa ba ko?
Ko shi ne da za ka yi nasiha ma ɗaliban da za su fito bayan don bayan kun wuce dole su za su wasu mai gurbi. Su yi ƙoƙari.
Wato wani sharrin da aka yi, ita kanta jami'a din akwai ƙungiya da aka kafa a cikinta, waɗanda su kansu suna kashe ma ɗaliban gwiwa da irin wasu maganganu nasu na shubuhat da suke kawowa a matsayin wasu masu hikima ne, masu iya da'awa ne. Wanda suka rigaye su wannan sun zo da zafi irin mu ne, irin su Jafar, mun zo da zafi. To yanzu ana so ne a samu sassauci. Ai yan bidi'a nan da kuke magana a kansu, ai kuna koran su ne, lallaɓo su ya kamata su yi, sai su fahimta. To yanzu mutum ne wai ka zo kana magana a kansa, wai sai ka aibanta shi, ya zai iya karɓa? Haka suke gaya musu, haka suke gaya. Amma shi ya aibanta hadisan manzon Allah, kuma ma shi bai bambance dan bidi'an garin su da dan bidi'an nan ba. Nan idan na zafafa ma dan bidi'an nan, bai san halin da nake ciki ba, bai san environment na nan ba. Me yiwa yan bidi'an su na Kano suna da sassauci, me yiwa nan ba su sassauci, me yiwa nan yana sassauci, me yiwa nan Jos ba su sassauci. Ita da'awa tana yiwa ne gwargwadon inda ka samu kanka a cikin su. Da aka ce da'awar maza da ke Madina dai take da ta Makka. Kai, ayoyin da suka sauka a Madina ma suna da bambanci da na Makka. Me yasa? Environment, yanayin mutanen. Ayoyin Makka gajeru ne masu zafi, ayoyin Madina ba masu sauƙi ne saboda yanayin mutanen gurin ɗin. To haka da'awa take. Ni ba garin ra'asar jarima nake, ko baka sani ba ne? Akan wuta fa nake. Sharrin da gana yake yaɗuwa, yake tararratsi. In annabi mu Fir'auna ba Musa tare da shi, me kake jin Masar za ta kasance? Masar ya ta kasance ba Musa? Da Allah ya tashi zaɓe, sai ya zaɓi wa Musa, mai fushi, mai zafi, in ya kici ba sai dai a mutu, sadauki. Fir'auna ya ce wa Musa mahaukaci, Musa ya ce kai ma mahaukaci ne. Tit for tat, fire for fire. Ko ba gane ba ne? Kana so shi Allah da yake aika manzanni bai san me yake yi ba ne? Kowace al'umma da wanda ya dace da ita, kowane malami akwai wanda ya dace a tashe shi. Ya kamata ka san haka. Kar ka ce da'awan da kake ta Kano ita ce a Bauchi. Mu mun san me muke yi. Kowanne akwai environment, akwai yanayin su. Akwai yan bidi'an da ana musu sassauci, akwai waɗanda ba mu sassauci. Akwai yan bidi'an da mugaye ne, akwai waɗansu ba mugaye ba ne, kawai an tura musu abu ne su ba da mugunta a cikin su. Kana son ka ce duk ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne wallahi. Saboda nan in ka ji wani malami ya yi zafi a wani gari, ka yi bincike me yasa shi zafin kafin ka masa adalci. Ka yi bincike me ya faru. Dawowa nan Bauchi, dawowa na daga Madina, malamai nawa aka tara ma gidan Sarkin Bauchi? Malamai nawa? Sama da 40 ni kadai. Kowa tambaya yake mu. Ga kwamishinan 'yan sanda yana wurin, director na DSS yana wurin, chairman government suna wurin. Duk lokacin jira ake faɗa ba hujja kai da kurkuku. Kowa ya sani a nan fadar Bauchi, Sarkin Bauchi aka yi.
A lokacin fadawa suna huci za su fitar da mu ta windo. Akwai da mata windo aka fitar da su. Su wani ma da aka fitar da shi da windo bai sake dawa ba, na san shi, ba dan faɗi zo, ai kun san shi. Wani babaje ne kawai ya yi shi haka da ya gurga shi ta windo. Tun da ya tashi yayi haka, to shikenan. Dawa ta kare, wala dawa ta kare. Ina kallon sa kwanan nan ma ya zo nan. Ko ya zo karɓan aure ne ko mai zo dai ya zo nan dai kun gan shi dai. Tun da ya fita ta windo shikenan. Auren alaran ma Allah kiyaye ka. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd.